Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan mai tsage gaskiya duk ɗacinta, wato a Sheikh Munir Adam Koza, ya ƙara fitowa a karo na biyu inda ya tura saƙo na musamman zuwa ga duk wanda yake son zai je ya kaɗa ƙuri'a ya yi zaɓe a rumfar zaɓe a faɗin Najeriya, inda ya ba wa mutane shawara wacce shawara ce wacce ya kamata duk wanda zai yi zaɓe ya ƙoƙari ya ji wannan shawara game da irin rikici da faɗace-faɗacen da ake samu a wajen kaɗa ƙuri'a a tsakanin junansu su masu kaɗa ƙuri'an nan. Duba da za a je zaɓe a ce za a kaɗa ƙuri'a sai ta ɓarke da rigima tsakanin masu kaɗa ƙuri'u, alhalin su wa'annan 'yan takarkarin suna gida a zaune, su ba ma su san ku ba, ba su san ku halin da kuke ciki ba, amma kun ɓarke da rigima. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken shawarwari da saƙon gaggawa da tsaraba da a Sheikh Munir Adam ya bayar, wanda ya kamata duk wanda zai je wajen zaɓen nan ya yi ƙoƙari ya saurari wannan gwalagwalan maganganu da a Sheikh Munir Adam Koza ya gabatar. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Bayan haka, ‘yan uwanmu al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na san dai dukkaninmu yau za mu waye gari da zuwa polling units, wato rumfunan zaɓe, domin zaɓar wanda muka nutsu da shi a matsayin shugaban ƙasa wanda zai jagoranci ƙasarmu shekara 4 masu zuwa, da 'yan majalisu waɗanda za su riƙa haɗuwa da shi suna zartas mana da abin da suke ganin zai ciyar da ƙasarmu gaba. Insha Allahu duk za mu wayi gari da wannan. Nake so in ba da wata 'yar tsaraba da 'yan uwa za su tafi da ita zuwa rumfar zaɓe. Mafi muhimmancin abin da zan faɗa na tsaraba ta guda biyu ne. Daman dai mun yi ta magana, amma dai ya kamata matafiyi a ce ga 'yar tsaraba. Abu na farko, ya kai ɗan uwana ɗan Najeriya, daga kowace jam'iyya ka fito, ina baka shawara, kar ka yi faɗa da kowa saboda wani ɗan siyasa, kar ka yi faɗa da kowa. Ka zo za ka zaɓi APC, wani ya zo zai zaɓi PDP, wani ya zo zai zaɓi NNPP, wani ya zo zai zaɓi Labour Party LP, ko ma wace jam'iyya ce, ɗan uwana, da kai da ke zaɓen NNPP, da shi da ke zaɓen PDP, da wancan da ke zaɓen APC, kar ku yi faɗa. Domin za ku yi faɗa ne akan wanda bai san ku ba, bai san kuna yi ba. Ku ɓata da wanda ya san ku zai iya amfanar ku. Bari in ba da misali. Ya kai ɗan APC, idan kana so za ka yi faɗa da maƙocinka a rumfar zaɓe saboda PDP, wato kana so ka ɓata da shi saboda PDP, kai kana kishin APC, misali nake da jam'iyyun waɗannan. To ga ƙaramin assignment. A goben in kun gama faɗa da abokinka a rumfar zaɓe, ka yi ƙoƙari ka wuce Legas, ka ce da Allah ni babban masoyin Tinubu ne, soyayya ta ma da shi ta sa na ba wa na ɗan karen kashi a rumfar zaɓe da na ga zai raina shi, da Allah yana so a bani dama mu je, a bani dama zan shiga mu gaisa da shi. Da Allah za ka gan shi? Ba za ka gan shi ba. To ina so in faɗa ma mutumin da ganin shi ma baka isa ka yi ba, duk soyayyar da kake mar, balle ya amfane ka. Kana shirin ka zo ka ɓata da wanda alal aƙalli da yau Allah zai sanya ka mutu, to wannan ɗan uwan naka maƙocinka a rumfar zaɓe sai ya zo jana'izarka, da shi za a tsaya a yi maka sallah. A cikin wannan tsayuwar zai ma addu'a Allah ya gafarta maka. In bai zo jana'iza ba zai zo ta'aziyya, alal aƙalli za a haɗu da shi a karanta maka ƙul huwallahu uku dan Allah ya maka gafara. Ko bai karanta ba, in ya tashi tafiya zai ce Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama.
Wannan ina faɗa maka a mafi buƙatuwar mutum gare ka shi lokacin da ka mutu. Ba lokacin buƙata kamar lokacin da ka mutu. To a wannan mafi matsuwa a buƙata zai zo ya taimake ka. Allah shiga fata malam, yanzu wannan shi kake shirin ku ɓata? Saboda wanda ko ganin shi yau in ka ce kana son ka yi, kana nema ne ka ɗauki dala ba gammo. Yo ko da gamman dala ta ɗauku, balle ba gammo. Da haka ɗan uwana ɗan Najeriya, kar ka yarda ka ɓata da kowa, kar ka yarda ka ɓata da kowa akan wani ɗan siyasa, balle ma har abin ya kai zuwa ga bugu, balle har abin ya kai zuwa ga ta'addanci da makami. Ina roƙo wanda yake da wannan tunanin ya canza. Ka fara kallon amfanin da wannan ɗan uwan naka maƙocinka zai ma kafin ka hangi amfanin da wani wanda bai san ka. Kuma wallahi barka ji, wallahi in ka yadda wani ya ji maka ciwo akan siyasa ko kashe ka yayi, ɗan siyasan nan ko gaisuwar ka ba zai zo ba wallahi. Bakinta kawai ya ji a rediyo, shi ma in ya samu lokacin sauraron rediyon, cewa an kashe wani a rumfar zaɓe kaza. In ciwo aka ji maka, sai dai in baka da kuɗi, ƴan uwanka su je su sai da gonar gado in kana da ita, ko wani ɗan maraƙi in kana da shi, ko ba haka ba a fara maka maula a kai ka asibiti, wallahi ba zai zo balle ya duba ka, balle ya baka wani abu. Ka yi asarar jininka, ka yi asarar lafiyanka, ƙila ka yi asarar rayuwanka. Kar ka yi faɗa da kowa. Wannan shine tsarabata ta farko. Kar ka yi faɗa da kowa. Ku je ku yi raha. Ai dimokuraɗiyya ce, kowa yana da ‘yancin zaɓe. Yanzu kai ka gamsu wane shine maslaharka, ni kuma ban gamsu wannan ba, kuma sai ka zo ka mun dole ka ce wai sai na yi wannan wanan. Ku je ku yi wasa, ku yi raha. Lokacin da layi ya zo kanka, a baka ballot paper, ka je ka zaɓi gwaninka. Lokacin da layi ya zo kaina, a bani ballot paper in je in zaɓi gwanina. Kafin in shiga wajen dangwale muna wasa muna raha, bayan na fito mu yi wasa mu yi raha. Kai ne na sani, ka san ni, kai ne abokina, kai ne ɗan uwana, kai ne maƙocina, kai zaka amfane ni a matakin farko. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, inna li jaraini fa ila ayyihima uhudi, fa qala ila aqrabihima minki baban. Tace ya Rasulullah, yana da maƙota guda biyu, ga wani ɗan abu ya samu da nake so zan yi wata ƴar kyauta wa maƙotana, wa ya kamata in fara ba a cikin su? Annabi ya ce wanda ƙofar gidan shi kusa da naki. Malamai suka ce to daga nan sai aka fahimci hikima cikin maƙotaka, wanda idan aka ce hayya abin murna ya taso maka, shi zai fara kawo ƙafa. Idan abin jaje ya taso maka, shi zai fara kawo ƙafa. Idan wani mugun hanayi ka shiga, shi zai fara kawo ɗauki. Shi ne maƙoci. To wannan ɗan uwan nawa wanda yau in wani abu ya same ni, kan na Legas ko na Adamawa ko na Kano ko na wata jiha da ban san sunanta ba, Peter Obi nake nufi, kan su san halin da nake ciki su zo su taimake ni, wannan maƙocin nawa na rumfa ya taimake ni. To mu yi raha, mu rabu lafiya, kar mu ɓata saboda wancan wanda ƙila kan ya zo inda nake, in na shiga cikin wani yanayi, in mutuwa zan yi na mutu. Ɗan uwana ɗan Najeriya, ka kiyaye, ka yi kyakkyawar mu'amala da ƴan uwanka, kar ka ɓata da kowa. Saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu, tsaraba ta biyu ga masu zuwa zaɓe, ita ce maganar sayan ƙuri'a. Na tabbata za a sayi ƙuri'a, wannan babu kokwanto. A bar ganin cewa ba kuɗi, a cikin ido ake tsawarya, ko babu sai sun sai ƙuri'a da wani abu. Ɗazun nan da daddare wani ɗan siyasa yake faɗa min, ya ce ba kuɗin da za a iya rabawa, amma dai ya san an tanadi atamfofi da shinkafa za a zo a rarraba wa mutane. To abin da nake nufi, dole ne fa sai an sayi ƙuri'a. 'Yan siyasan Najeriya ba su shirya yin siyasa ba sayan ƙuri'a ba. Muna dai fata Allah kai mu lokacin. To zan ba da shawara. Zan ba da shawara guda biyu. Shawara ta farko, duk wakilin rumfa da aka aje, aka kawo masa shinkafa ko atamfa ko 'yan kuɗi, aka ce raba wa 'yan jam'iyya kaza don su zaɓi, wato sayi ƙuri'u na jam'iyya kaza, zan baka shawara ya kai wakilin rumfa. In ka zo filin zaɓe, duk fa wanda ya zo wannan rumfar fa ya nuna maƙocinka ne, don duka rumfa tana haɗo 'yan unguwa ne ko 'yan layi ko? To tunda haka ne 'yan unguwarku ne duka, zo lissafa su kowa ya samu, ka raba bisa wuya, ba ruwanka da jam'iyya, ka haɗa zumunci. Allah ya fiddo ɗan wani abu, Daga hannun wasu mutane wanda suka shekara 4 suna tarawa, yau ya zo hannun inda ya kamata ya zo. To ka raba wa kowa ya samu. Kar kai ce za ka sai ƙuri'a da su. Daman dai kuɗin talakawa ne. Ina baka shawara ya kai wakilin rumfa da ake ba kuɗi sayan ƙuri'a. Idan aka baka na APC, ka zo duk ai duk ƴan unguwarku ne, ka zo ka ce kai da Allah APC ta ba da kuɗi ta ce a sai mata ƙuri'a, amma ni kowa zan ba. Kai ma na PDP in aka baka ka zo ka raba. Ina zaton NNPP su ba sa sayan ƙuri'a, in ma suna saya in sun bayar kai ma ka zo a raba. Labour Party in sun bayar da kuɗi kai ma ka zo a raba. Ku raba bisa wuya kuma sai ku ce kowa ya zaɓi wanda ya ga dama. In kai haka ka haɗa zumunci, ka yi maganin fitina kuma ka tsira. Wannan shine tsaraba guda biyu da nake son ba da. Tsaraba ta farko, kar ku yi faɗa da juna, kowa ya je ya zaɓi gwanin shi cikin girmama juna. Tsaraba ta biyu shine ga masu sayan waɗanda wakilan da ake ba kuɗin sayan ƙuri'a. Duk wanda aka ba kuɗi a rumfa ya zo ya raba kowa ya samu. Kawai ka yi zumunci ka ce to kuma jama'a ga rabonku ya fito bana, ba zai ƙara fitowa ba irin shi sai bayan shekara 4. Don haka ni ina ga tun da dai duk maƙwabta ne, ƴan uwa ne, ƴan unguwa ne, ku zo mu haɗu mu raba mu ci tare. Ni shawaran da nake badawa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya sa a ƙara zaɓe lafiya, Allah ya zaɓa mana wanda zai fi zama alkhairi a wurinmu. Ni dai Munir ba ni da wani zaɓi da zan ce wani ya zaɓa, ina da nawa fasinar zaɓin. Kuma in Allah ya kai mu gobe, in Allah ya ban iko zan je in zaɓi zaɓi na. Yau har iyali na ban ci ga wanda za su zaɓa ba, su zaɓa abin da suka ga dama. Ƴan uwana ban ce ga wanda za su zaɓa, su zaɓa abin da za ka ga dama. Almajirai na ban ce ga wanda za su zaɓa, su zaɓa abin da suka ga dama. Masoya na ban ce ga wanda za su zaɓa ba, su zaɓa abin da suka ga dama. Na san dai a jiya ne ko shekarun jiya wani ya kira wani daga wani gari, ya ce aka rauka lawa abubuwa suna ta faruwa, malamanmu wannan ya ce a zaɓuwa ne, wannan ya ce a zaɓuwa ne, ina nema daga wurinka ka bani zaɓi. Na ce ai ni bana ba da zaɓi, ka je ka zaɓi abin da ka nutsu da shi. Ya ce shi ya bani amana, duk wanda na ga zan zaɓa don Allah in faɗa masa shi ma zai zaɓe shi. To a lokacin sai na faɗa masa, na ce to ni dai in Allah ya bani iko zuwa rumfar zaɓe ga wanda zan zaɓa matakin shugaban ƙasa. Abin da ya sa ban faɗa masa sanata da reps ba, ba mazaɓan mu ɗaya ba, hasali ma ba jihar mu ɗaya ba. Kenan ashe alhaddul mushtarak tsakanin mu shine shugaban ƙasa. Sai na ce masa to in Allah bani ikon zaɓe wa na zan zaɓa? Sai ce to shi ma insha Allah wallahi alhamdu shi ma shi zai zaɓa. To banda wannan mutum ɗaya ɗin wanda ya kira ni ya mun magiya ya nema, ban ce kowa ya zaɓi wani ba. Amma in muna fira da waɗanda suka kama abokan fira ne, irin wannan ta kama nakan ce ni ga zaɓi na. Labari ne na ba da ga zaɓi na, ba umarni na yi ko roƙo su zaɓi wani ba, ban yi. To ba na fatan Allah ka ni ranar da zan yi, tunda dimokuraɗiyya ce. Ba sallah ba ce balle in ce tunda ni ne liman duk lokacin da na yi ruku'u lokacin za ka yi, in na yi ruku'u kai kuma ka ɗago sallah ka ta ɓaci, ba sallah ba ce, dimokuraɗiyya ce. Yawwa, dimokuraɗiyya ce. Inda a sallah ne duk mamuna to fa dole yadda ne haka zai yi. In na yi dogon karatu ya ji ya gaji sai dai in bai sallar, amma bai isa bai ruku'u sai na yi. In na yi dogon ruku'u bai isa bai ɗago sai na ɗago. A sallah ne dole mamuna ya bi ni yadda nake so haka zai yi, bai isa ya sawa. Amma a dimokuraɗiyya kowa ya je abin da ya fahimta. Maslaha ba lallai dole inda nake ganin maslaha ta bai zama nan ne maslaha ka. A'a, ta iya cikin maslaha ta ma kai wurin ka cutarwa ne. To dan Allah kawai dan maslaha ta ni sai in zo in ce kai kuma kai abin da zaka cutu, kai ma je ka duba maslahar ka. Daga ƙarshe sai mu bar wa Allah zaɓi. Mu yi fata Allah ya sanya wannan abin a zatona shine maslahata, in ba shine maslahata ba, ba shine maslahar jama'a ba, Allah ka ba mu maslahar mu gaba ɗaya. Wannan shi muke fata. Su ma masu cewa su sun fito suna kiran masoyin su zaɓuwa ne, su haka suka fahimta, akwai dalilan su na fahimtar haka. Allah ya datar da mu da su gabaki ɗaya. Albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Wannan nasihar da na yi ita ce har lokacin zaɓen gwamnoni kuma sati 2 masu zuwa, ita ce dai yadda nake ba da nasihar nan a wannan zaɓen na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, haka nake ba da irin wannan tsarabar ranar zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Muna fata Allah ya zaɓa mana alkhairi. Wa salamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah, wannan shine shawarwari da tsaraba da Sheikh Munir Adam Koza ya bayar dangane da wannan kaɗa ƙuri'a da al'ummar Najeriya za su yi a wannan lokaci, tare da fatan Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari wanda zai ji ƙanmu, ya ji tausayinmu, ya kawo wa Najeriya ci gaba, ci gaba, addinin Musulunci ma ya sami ci gaba albarkacin Annabi da Alkur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.